A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa, kamar yadda aka saba, Adrakna Herbal Medicine ne suka fito su gabatar muku da wani magani wanda zai amfane ku. Wani magani ne wanda yake maganin cutar tari. Ma'ana tari ne na sigari, tari ne na mura, sarƙewar numfashi, tari ne na kowane irin tari dai. Yawwa, abubuwa da suka shafi hunhu. Shi ne muka zo mu gabatar muku da shi. Abu ne mai sauƙin yi da gaske, kuma abubuwa ne da kuke amfani da su yau da kullum a cikin kicin ɗinku ko kuma a cikin gidajenku. Da farko to, kamar yadda kuke gani, idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu, muna buƙatar ku da ku yi mana subscribing kuma ku latsa alamar ƙararrawa domin irin waɗannan shirye-shiryen su riƙa shigo muku akai-akai kuma masu amfani. To na farko, abubuwan da ake nema su ne ga su kamar haka. Za mu riƙa nuna su ɗaya bayan ɗaya kuma muna aikata su kuna gani kuma ku yi. Mutane a in kuna da yara masu tari, 'yan ƙanana ko manya, kowa zai samu sauƙi cikin hikimar Allah. Na farko za mu fara da tafarnuwa kamar yadda kuke gani. To idan an tashi za a samu tafarnuwa kamar haka, kun ganta na 'yar madaidaiciya. In aka samu tafarnuwa kamar haka sai a ɓare ta, ma'ana duk sai a fitar mata da wani ɓawo na jikinta da duk wata jijiya da ta riƙe ta da wata saiwa. To idan aka ɓare ta sai a ɗauko abin gurza kwakwa kamar yadda kuke gani. In aka samu abin gurza kwakwa sai a riƙa ɗaukan ta ɗaya bayan ɗaya ana gurzawa, ana gurza ta da can daidai wurin inda yake yin ƙananan gurji ɗin, ba inda ake gurza kwakwa ɗin ba, ba wajen gurza manya ba. Can ƙasa-ƙasa ake ɗauka sai a riƙa gurza ta kamar yadda kuke gani. A riƙa ɗaukar ta ɗaya bayan ɗaya, ko da ta yi kauri haka za a iya ɗan ƙara gurza ta. Ita ba a ɗiban ta da yawa a sa ta a ciki sosai, tunda akwai kayayyaki nan gaba insha Allahu za ku ga yadda ake za a sanya. Na biyu kuma sai a samu cittar turmeric kamar haka yadda kuke gani, ita ma kamar wannan ƙwaya biyu da rabi ɗin ko ƙwaya biyu, yanayin dai girman ta dai shi yasa muke nuna sosai don ku gani. Idan aka same ta ita ma sai ya kasance ana gurza ta ko kuma an gurza ta da wannan abun gurza kwakwa ɗin. Ya kasance ita ma an gurza ta daidai yadda ake gurza a yadda aka gurza tafarnuwa kamar yadda kuka gani. Idan aka riga aka gama gurza ta sai a bi ɗaya bayan ɗaya, ba dole sai an fiƙe ta ba, amma in mutum yana so zai iya fiƙe ta. To amma kuma in a haka ɗin ne ma to ta fi magani da ɓawonta da komai komai. So muke yi ya kasance in aka ɗan sha ɗan kaɗan ya yi amfani da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala. To kamar yadda kuke gani dai tafarnuwa ce muke gurzawa. Kar dai a mance a yi mana subscribing kuma a latsa alaman ƙararrawa idan wannan ne farkon shigowar ku domin samun irin wannan shirye-shiryen akai-akai da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa mu kanmu insha Allahu. To kamar yadda kuke gani, cittar turmeric ce ko kuma kurkum, ita ce yanzu muke gurza ta ɗaya bayan ɗaya, wadda ta yi ɗan kauri muna ƙara maimaita ta, mu ƙara gurza ta domin ya kasance mun same ta da yawa a ciki. Kun san tana magunguna da dama iri-iri, in Allah ya yarda za mu kawo muku bayani a kanta a irin magungunan da take ita ɗaya. Bayan haka yawwa sai a samu kuma amma citta, citta ma'ana zanjabil ko kuma da turanci shine ake ce mata ginger, sai a same ta ita ma kamar haka, wannan ƙwaya biyun da kuke gani, ma'ana citta mai yatsu kenan ba mai 'ya'ya ba. Ita ma kuma ɗanya ake samu, aka samu ɗanya sai ya kasance an gurza ta kamar yadda aka gurza tafarnuwa, aka gurza amma cittar turmeric ko kuma cittar kurkum. Yawwa, sai ita ma mu gurza ta ya kasance ta ba mu da iya abubuwan da suke jikinta, duk da ita tana da wahala, akwai jijiyoyi a cikinta, ita ana nacin gurza ta ne, idan ba haka ba ta gurzuwa. Sai ana cikin gurza ta ɗin ma, amma duk da haka sai ga duk da jijiyoyi sun ƙi su yi su warware, dole sai an yi naci. Tana da taurin kai wajen gurzawa, ba kamar dakawa ne ba ko kuma blending ba. To a nan gurzawa ce muke buƙata, shi yasa maimakon a ce a yi blending, a'a, gurza su muke so mu yi. Yau ba sai mun yi blending ba don kar mu je ruwa ya yi yawa a cikin aikin da za a yi. In an za a yi blending dole sai an zuba ruwa. Daga nan gurin kuma za a samu albasa ƙwaya ɗaya 'yar madaidaiciya kamar yadda kuka ganta, ga ta mun nuna muku. An iya samun albasa kamar wannan a ciki. Wani zai ce maganin mura da albasa, ƙwarai da gaske maganin tari. Albasa tana da amfaninnika sosai. Ita ma za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu muku bayaninta bi'iznillahi ta'ala. Sai ya kasance an gurza ta. Kun san dama ita kuma tana da sauƙin kai, tana da ruwa a jikinta, especially in sabuwa ce. Yawwa, to za a gurza ta kamar yadda kuke gani. Yawwa, to za a kasance an gurza ta, ga ta kamar yadda kuke gani ana gurzawa. Yawwa.
Idan aka gama gurza ta kamar yadda kuke gani gashi, za ku ga ita ta ma ba da ruwa wanda yake a wadatacce wanda ake buƙatar ta fitar da shi a jikin nata gabaki ɗaya. To za mu ci gaba da gurza wannan albasa tamu har sai ya kasance mun kai a yadda ba za mu iya ma'ana mu riƙe ta ba. To in ta ɗan yi saura kuma wannan ɗan ƴar fatar ta baya sai mu janye ta, sai mu ajiye ta gefe guda. To yanzu waɗannan abubuwa duk da ake gama gurzawa, wadda ake gurzawa, mun gama na gurzawa. Mun gurza tafarnuwa, mun gurza cittar kurkum, mun gurza a citta ta mai yatsu, jinja kenan, sannan kuma sai muka gurza albasa. To sun isa haka nan. To ta haka ne za a iya samun cokali, a teaspoon ne za a iya samu ko kuma babba ne, ya kasance an kankare tunda hannu ba zai yi ba. Sai ya kasance an kankare duka gabaki ɗaya, ya kasance duk wasu abubuwan mu da muka yi saura duka mun kankare su ciki da bai. Ya kasance mun riga mun fitar da su gabaki ɗaya bi iznillahi ta'ala. To yanzu ga abubuwan duk da muke nema da kuma sauran abubuwan da za mu kawo muku, sai ya kasance mun juya su, mun tabbatar da cewa a kayanmu sun isa haka nan abubuwan da muke nema. Wannan irin abun nan ne na jikin cittar kurkum. To sai muka ga ba ma dole sai mun fitar da shi ba tunda za mu yi amfani da shi. Ana haka ne to za mu ɗauko kuma lemun tsami guda ɗaya. Lemun tsami guda ɗaya ya isa. Kar ya wuce ƙwaya guda kamar yadda kuke gani, ɗan madaidaici kuma ba ƙato sosai ba. Sai mu zo da wuƙa, ya kasance mun mai kwabo kwabo kwabo, mun yanyanka shi, mun mai filla filla, ma'ana gutsire gutsire kamar yadda kuke gani gashi muna yi. Maimakon a ce mun yi babba, yauwa, sai ya kasance mun yanyanka shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, gutsire gutsire, gutsire gutsire ake yanka shi kamar yadda kuke gani insha Allahu. Yauwa, gashi a gabanku muna yanyanka shi ɗaya bayan ɗaya kamar haka, kwabo kwabo ko kuma ƙwandala ƙwandala haka dai. Yauwa, kamar silalla silalla. To bayan mun riga mun gama, za mu iya bin shi ɗaya bayan ɗaya ba tare da mun cire wasu ‘ya'ya ba ko kuma mun matse shi a ciki. A'a, haka kawai ake so a yi da shi domin kuwa muna buƙatar shi kanshi ɓawon. Kun san yana yin maganin mura shi kanshi ɓawon. Ko da mura ta damu mutum sosai zai iya samun ɓawon lemun tsami, sannan kuma ya samu na lemun zaƙi ya haɗa ya riƙa yin shayi da su. Insha Allahu su kaɗai ma za su ishe shi kuma zai samu sauƙi cikin hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala. To ga shi nan dai lemun tsami mun gama yanka shi kamar yadda kuke gani, cikin hikimar Allah mun yanka lemun tsamin mu gashi. To abin da ya rage mana yanzu za mu samu kuma kanumfari ne ko kuma karamfani. Na san dai kun gane kun kuma san abin da nake nufi. Idan muka samu karamfani kamar yadda kuke gani, yauwa, idan muka samu kanumfari sai ya kasance mun zo da cokalinmu, ma'ana ko kuma mun zo da teaspoon ɗinmu, sai mu zuba aƙalla kamar teaspoon ko kuma irin wannan cokalin na take away, sai mu zuba shi kamar yadda kuke gani a ciki wannan recipe namu na maganin tari. Bayan mun riga mun zuba shi kuma, to ba za mu tsaya haka nan ba, har wa yau sai mu ɗauko asuwakin mata. Licorice kenan da turanci, wannan asuwakin mata ne. Kamar yadda kuke gani shi ma sai mu ɗan daka shi. Bayan mun riga mun daka shi sai mu ɗebi kamar teaspoon shi ma. Inda so samu ne dai ya fi haka laushi, na nuna muku ne dai, sai ya ɗan fi haka laushi. Idan aka zuba shi, yauwa, shi kenan. Daga nan gurin kuma za mu ɗauko girfa. Ita ma in gari muka samu za mu iya zuba teaspoon. Idan kuma ita itacen muka samu kawai za mu iya ɗaukar ta sai mu ɓaɓɓalla ta, mu kakkarya ta, sai mu zuba ta a ciki kamar yadda kuke gani. Yauwa. Sai ya kasance mun motsa su gabaki ɗaya, duka gabaki ɗaya sun haɗe jikinsu. Kar dai a mance da yi mana subscribing da kuma latsa alamar ƙararrawa domin samun waɗannan shirye-shirye namu da kuma magunguna masu sauƙi da yadda ake haɗa magunguna akai-akai da lokacin mun ɗora zai shigo muku. To idan muka riga muka gama juyawa muka motsa shi haka kamar yadda kuke gani da mun daddanna su, to ba haka nan za mu ƙyale su ba. A'a, shi kenan sai mu ɗauko kuma mazubi. Roba ce muke da akwai 'yar kwantena ko kuma 'yar kwalba haka sai mu ɗauko. Idan muka ɗauko ta, to wannan recipe namu wannan wanda muka yi haɗi, wannan haɗin da muka yi, to shi ne fa za mu zo mu zuba shi a ciki kamar yadda kuke gani. Za mu riƙa ɗiban shi a hankali muna ɗura shi a cikin wannan mazubi namu. Ba dole sai irin wannan kwalban ba. Kowane kalan mazubi ma wanda kuke ganin za ku iya adana shi a ciki wanda za a iya rufe shi, to sai a zuba shi a ciki. To ga shi nan irin haɗin da muka yi duka gabaki ɗaya shi ne ga shi nan gurin muna haɗa shi guri guda domin kuwa ya mun tafi gidan yin amfani da shi.
Kenan. Insha Allah wannan haɗi ne mai ƙarfi wanda yana yin maganin tari kuma yana maganin mura sosai sosan gaske da wasu cututtuka wanda suke a ɓangaren huhu kenan. Yawwa, kuma abubuwa ne masu sauƙi ga su nan kowa zai iya yi. Shi yasa muke nuna yau da gobe kullum ta Allah kowa zai iya yi insha Allahu. To bayan haka shi kenan, kun ga mun zuba shi a cikin roban mu kamar yadda kuke gani. Mun zuba shi a cikin roban mu kamar yadda kuke gani, kun gan shi? Yawwa, to a wannan lokacin ne za mu iya tanadin muna buƙatar ruwa kaɗan. Yanzu kuma ɗan ruwa ɗan madaidaici muke buƙata wanda zai ɗan taso kaɗan daga can ƙasa kenan kamar yadda kuke gani. To haka ya riga ya isa. Kun gani ya shanye daga ciki. Yanzu zan nuna muku ku gani, kun ga inda ruwan ya tsaya, kun gani inda bakin inda ruwan yake, to ya isa haka nan. Yawwa, bayan nan kuma abu na ƙarshe wanda zai rufe mana shine za mu samu zuma wadda ba a mata haɗi ba, zuma wadda ba siga a cikinta, ma'ana zuma mai kyau gaske. Baƙar saƙa ce ko farar saƙa duka alhamdulillah muna neman ta. To hakan yake da wuya za mu kawo wannan zuma tamu sai mu zuba a cikin wannan recipe namu, shine zai shanye, wannan zuman za ta shanye kansa duka gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani. Yauwa, to idan muka zuba ta ba za mu ƙyale haka nan ba, shi ma har wa yau za mu ɗauki cokali ko cibi sai mu kasance muna ta juyawa, ya kasance mun haɗe su mun juya su mun murtsuka su sosai. To yadda ake amfani da wannan recipe, ba a yin amfani da shi a radda aka yi shi. Gaskiya sai ya kwana 3. Sai ya kwana 3 sannan duka komai ya riga ya jiƙu, wasu ma sun riga da sun narke. Shi kenan sai in babba ne sai ya sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. In babba ne kenan. Bi'iznillahi ta'ala za a samu sauƙi. Idan kuma yaro ne za a iya ba shi teaspoon da safe, teaspoon da yamma, ko kuma a ba shi cokali ɗaya. Ma'ana in raba mai za a ba shi teaspoon da safe, teaspoon da yamma, ko kuma a ba shi cokali ɗaya ya isa. To bi'iznillahi ta'ala za a samu sauƙi. Ga wanda kuma suke tambayar ina muke ko kuma suna buƙatar kayayyakinmu, ga lambar WhatsApp ɗinmu a nan a ƙasa. Kar a manta a yi subscribing kuma a latsa alamar ƙararrawa don ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ni Adrakana ina godiya.